ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammacin wannan rana ta Laraba, 26 ga watan Safar, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 20 daidai ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 62 a cikin wannan littafi mai albarka a sharhin Zadul Mustaqni da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Kofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Yau da ikon Allah abinda za mu karkare a cikin karatunmu shine abubuwan da suke makaruhai ne a cikin sallah, abinda shari'a ba a so musulmi, ba ta so musulmi ya sallah. Don abinda za mu faɗa a cikin yau a karatu, in yayi makaruhi ba azaba a kai, haram ne in mutum yayi za a yi mai azaba, amma makaruhi ba a so ba. Kamar mutum ne ya maka laifi, wani laifin ya cancanci duka, wani laifin kuma za ka gani baka ji daɗi ba, baka so ba, amma ba za ka yi duka ba. To a wajen Allah ma walillahi masalul ala, akwai abubuwan da haram ne, haramun ne ko kafirci ne a aikata shi. To alamar da ake gane haram a shari'a shine in dai an ce za a yi azaba a kai. Duk abin da aka ce za a yi mutum azaba to haram ne. Amma duk abin da aka ce kuma ba za a yi azaba ba amma ba a so, to makaruhi ne, ba a so. To waɗannan akwai abubuwa da yawa da mutane suke yi, Allah sauwaƙe, a cikin sallah wanda ba daidai ba ne, kuma wasu suna yi ne da jahilci, wasu kuma suna yi ne da ganganci. Gashi nan dai, amma yawa yawan jahilci ne. Shi ne amfanin zuwa makaranta ka saurari ilimi don ka kuɓutar da ibadarka. Na sha gaya muku, ina maimaita muku, wannan sallar ita ce kaɗai ta saura mana, ita ce in kun lura kullum muna yin ta. Sadaka ba ka yin kullum, zakka ba ka yin kullum, ƙiyamun laili ba lallai kana yin kullum ba. Amma wannan sallah guda biyar ɗin ita ce ake kullum, sannan kuma ita ce farkon hisabi a kiyama. Allah komai ba zai tambaye ka ba sai ya fara tambayan ka akan sallah. In Allah ya taimake ka sallar ka ta yi kyau ka tsira, to fa sauran ayyukan ma Allah zai ce a rufe a bashi. In kuma aka samu matsala a cikin sallar ka, to an shiga uku, bincike kuma ya biyo, allura ta tono garma kenan. Allah kiyaye. Zan yi karatu kala biyu. Karatu kala biyu ina nufi akan mazhaba guda biyu. Zan yi bayani saboda mu fahimta ilimi ne. Yanzu zan jero mana a mazhabar Malikiya. Mazhabar Malikiya menene abubuwan da suke makaruhai a cikin sallah? To amma a ciki akwai abubuwan da suka ambata makaruhi ne a sallah, sai dai kuma sunna ta zo a aikata shi, wataƙila hadisan ba su zo musu ba. In na faɗa zan yi bayani cewa akwai hadisi da ya zo ya saba wannan. Sannan kuma zan yi bayani akan abin da ke gaban ku na littafi, shi kuma nan mazhabar Imam Ahmad ne. Shi da yawa yawan abin da aka kawo sun dace da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da suke makaruhatu salati a Malikiya, yanzu ina maganar Malikiya ne kawai. Ga wurin buɗe wannan ne, wannan ne shine. Daga cikin abubuwan da suke makaruhai ne a cikin sallah a Malikiya, ko da za ku ji a karatu, makaruhi ne yin bismillah a cikin sallah. Mutum ya zo ya yi bismillah a sallah ta farilla a bayyane ko a ɓoye, amma a nafila ya halatta. To wannan maganar ta saba wa abin da ya tabbata a sunna. Annabi yana yin bismillah sai dai baya bayyana ta. Kuma Fatiha Sura ce wacce take akwai bismillah dole a cikinta, bal ma wasu malamai sun ce bismillah ɗaya ce daga cikin aya a Fatiha. Kenan wannan ra'ayin da ya ce bismillah ɗaya ne a cikin ayoyin Fatiha, in ka yi sallah ka karanta Fatiha ba ka yi bismillah ba, kenan ka jefar da wata aya. So wannan ra'ayin na cewa kar a yi bismillah a sallah a mazhabar Malikiya ra'ayi ne wanda yake yana da rauni, a sunna ya tabbata kuma maganganun malamai da yawa sun tabbata. Yin addu'a bayan kabbara harama, bayan an yi Allahu Akbar, shine du'a'ul istiftahu sala, addu'ar buɗe sallah. A Malikiya makaruhi ne, amma kuma ya zo a sunna annabi yana yi. Wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ard allahumma ba'id baini wa baina khataaya. Kun san a manhajin mu shine duk abin da ya zo mazhaba ta ce kaza kuma hadisi ya zo kaza, idan sahha al-hadisu fa huwa mazhabi. Idan hadisi ya inganta to sai a ajiye ra'ayin mazhaba sai a ɗauki mai hadisin annabi. Yanzu mun samu a hadisi annabi yana buɗe sallah da addu'a, sannan kuma kafin karatun Qur'ani, ko ka yi addu'a kafin karatu ko kuma wato kafin bayan kabar haram. Yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim a cikin farilla wannan makaruhi ne. Bismillah wannan ba damuwa. Yin a'uziya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, za ka yi sallah kai a cikin sallah, wannan makaruhi ne, banda nafila a sirran wa jaharan ko a sirran babu. Amma ita ma a'udhu billahi ba a so a bayyana a'udhu billahi a cikin sallar nafila. Mutum ya kabbara zai fara karatu yayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir kama a tahajjudi ko tarawih, ba a so. Yin addu'a a cikin tsakiyar Fatiha ko a tsakiyar sura ko bayan Fatiha, kaman mutum yana cikin tsakiyar Fatiha ihdinas siratal mustaqim ya daga hannu yana addu'a, kamar yadda ya zo a riwaya annabi idan ya zo wurin addu'a yana yin addu'a, ko kuma wajen neman tsari yana neman tsari. Amma ya tabbata wannan a cikin sallar nafila. To a Malikiya ba a yin addu'a cikin Fatiha ko a cikin wata sura ba a yin addu'a. Amma idan a sallar dare ne ya tabbata annabi yana yi a cikin sallar dare a cikin sura. Yin addu'a ba da larabci ba, yin addu'a da wani yare ba larabci ba makaruhi ne a Malikiya lil qadiri alaiha, amma ga wanda zai iya larabci ya ƙi yayi larabci sai yayi da Hausa ko yayi da Fulatanci ko yayi da Turanci. Amma wanda kuma ba ni sunan shi, wanda bai da ikon yin larabcin fa, to shi zai iya yin addu'a da wani yare ba da larabci ba a cikin sallah a Malikiya. Mun taɓa yin karatu akan hukuncin yin Hausa a cikin sallah a wani karatun ba nan ba, amma zan zo wata gaba insha Allah za mu yi bayani da sabanin malamai akan hukuncin yin addu'a da wani yare a cikin sallah ko a cikin tahiyya ko a cikin sujjada insha Allah. To amma dai a Malikiya wanda zai iya larabci kar yayi Hausa ko yayi wani yare, wanda ba zai iya ba kuma ya iya yi. Bayyana amin a cikin sallah ta bayyana ko ta ɓoye. Yanzu amin ɗin muke ta amin a masallaci a Malikiya makaruhi. Yasa zaga wasu masallatan da suna bin Malikiya liman shi kaɗai zai wala dallin ɗinsa, ba wanda zai ce masa amin, saboda su makaruhi ne a wajen su. To amma kuma a sunna ya tabbata sahabbai suna faɗan amin. Ina ce a sunna, a hadisi ya tabbata sahabbai suna cewa amin har sai masallaci ya girgiza. In manzo Allah ce wala dallin sai ce amin, masallaci sai ya kaɗu. To kaga wannan sunna ta tabbatar, sai mu ajiye masaba sai mu ɗauki me? Mu ɗauki sunna. Sannan kuma a tankis, abinda ake nufi da tankis shine mutum ya zo ya canja tsarin karatun Qur'ani a sallah. Na taɓa yin bayani a wannan ko a wannan darasin ko wani. A raka'ar farko sai ka karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kaga alam tara kai a raka'a ta farko. To sai raka'a ta biyu kuma sai ka zo ka karanta amma ya tasa'alu. Yanzu wannan nakast, ka nakasa, ka akasa jerin Qur'ani. Kaga daga alamtara kamata yayi kai sura ƙasa, kai li'ilafi, kai ara'aita allazi, qul ya ayyuhal kafiruna, Tabbaci ya da huwa shi ake so a Malikiya. In ka karanta surar sama, to ta ƙasa za ka karanta. Kun fahimce ni? Makaruhi ne a Malikiya. Shi yasa duk limamin da yake malikanci, to ba za ka yana tankis ba. Kuma shine za ka tu a sallolin mu da yawanci haka ake yi. To wannan shine at-tankis. Ka canja tsarin yadda Qur'ani ya zo kenan a rubuce. Haka kuma ko a raka'a ɗaya ne, tankis fi raka'atil wahida, kamar ya raka'a ɗaya. A raka'a ɗaya ka karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ka gama. Kana so ka ɗan ƙara karatu, me kun ka karanta li'ilafi, ita ce ta kasanta. Sai kuma a ji ka ɗaga ka karanto wailul lil mudaffifina, ka haɗa ta da alamtara. Wannan makaruhi ne a Malikiya. Amma wasu mazhabobin sun faɗi sabanin haka, suka ce a ai Qur'ani cewa akai ka karanta ko ina. Qur'ani gidansa ne a sallah, komi ana karantawa, ko ina ana karantawa. Ina fata ana fahimta. Har ma suka kawo hadisi an samu annabi ya tsallake wata sura ya karanta wata ko sabanin haka. Maganganu ne masu yawa da duk dai mun zo gaba insha Allah, mun zo karatun as-sirriya wal jahariya, za mu kawo inda Allah ya ba mu dama. Akwai waɗanda suke riƙe hannunsu bayan kabbara harama fil faridati, kamar da yadda muke yi Allahu akbar haka, yin qabdu, ɗora hannu a ƙirji, a wajen su makaruhi ne wasu daga cikin Malikiya. To kaga wannan ma ba sai na yi bayani ba. Manzo Allah ya faɗa ce duk annabawan Allah gaba ɗaya, daga ni har wanda suka gabace ni, duk wanda zai sallah hannunsa a ƙirjinsa yake, na dama akan hagu. To kaga wannan ai ba dogon sharhi. To in kaga wani yana sallah Allahu akbar ya saki hannu, to wannan mazhabar ya. To amma in mazhaba ta zo, sunna ta zo, me ake bi? Sunna. Mai sallah yana cikin sallah ya daga kansa sama haka, afara'aita alladhi tawalla. A'a, ya kana sallah kana kallon sama, makruhi. Sun tafi akan ba a so mutum yana sallah yana kallon sama. Zan zo mu karanta a cikin littafin. Rufe-rufen ido kaf kaf kaf, ko ka rufe ido a sallah idan ka a rufe, makaruhi ne. Za mu zo shi ma mu karanta, zan yi bayanin malamai akan bayyane akwai inda ya halatta a rufe ido. At-takhassub, mutum ya zo yana sallah ya ɗora hannunsa a ƙugunsa, Allahu akbar, wannan makaruhi ne. A wannan mazhabar da za mu karanta mata Ahmad rahimahullah, makaruhi ne. Me yasa? Min fi'ilil yahud, aikin yan wutan wannan Yahudawa ne. Sannan kuma ya zo a riwaya, zan zo in faɗa cewa yan wuta in suka sha azaba, suka azabtu a kwance, to sai su tashi sai su yi haka a wuta. To ya za ka zo aikin yan wuta kana a cikin sallah? Ko da wata ran ko za ka gaji ko ka ga wani yana yi, musamman wanda bai je makaranta ba, in ya ga dama sai ya buga ya haka ɗin, ai ya gaji yana neman ya ɗan huta, bai halatta ba. Idan mutum yana sallah ya zama kalmukabbali. Menene almukabbali? Ya haɗe kafafuwansa a sallah gaba ɗaya haka, Allahu akbar haka. A'a, wannan makaruhi ne, ba a so. Kun fahimce ni? Ko kuma ya ɗora ƙafarsa ɗaya akan ɗaya. Idan mutum ya tsaya haka, ɗaya ƙafar sai ya ɗora ta akan haka. Wannan makaruhi ne, ba a yi a sallah. Zai iya zamantowa haramun ma in ya zama ɗabi'a. Ko kuma mutum ya ɗagyal, Allahu akbar, kamar mai langa, ya makale da ƙafa ɗaya, shi ba gurgu ba, shi ba mai ciwon ƙafa ba. La ya juz, makaruhi ne. Karatun sura a bayan Fatiha a raka'a ta uku da ta huɗu makaruhi ne a Malikiya, amma ya zo a sunna, ya halatta. Wani lokacin annabi yana ɗora sura a bayan Fatiha a raka'a ta bayan azahar ko ta bayan la'asar, ma'ana afwan, ta raka'a ukun azahar ko ta hudun azahar ko ta bayan ta magariba, ta ukun magariba. Amma a Malikiya makruhi.
Maimaita sura guda ɗaya kawai dan kana jin daɗin sura, ka karanta wailul likulli humazatin lumaza, kana so ka daɗa ƙara karatu sai ka daɗa tisa ta, makaruhi ne. Haɗa 'yan yatsu, mutum yana cikin sallah yana haɗa 'yan yatsunsa haka haka, tashbikul asabi, wannan makaruhi ne. Amma bayan an idar sallah farilla ya zo a hadisin Zulyadaini, annabi yana yi, an ga annabi ya idar da sallah, an ga ya haɗe kafa hannayensa haka, ko dai ya dogara da hannun ko ya makala a gwiwarsa. Amma a cikin sallah ba a yi. Sannan yin haka farka farka shine kat kat kat, wannan makaruhi ne. Kada mutum ya zo sallah ya ta daddana mutane in yatsunsa. Wannan kan ba ma a cikin sallah ba, hatta a cikin masallaci ma. Mutum kurin yana zaune ana karatu ya ta mammatsa yan yatsunsa. Wannan kuma yana zubar da mutuncin mutum. Suka ce min khawarimil muru'a, da yawan hamma, kana zaune cikin mutane kana yi, ba a so. Da yawan tofar da yawo, mutum yana zaune a cikin mutane ka ya kaki, ya ciro hankici ya zuba ko ya sa a wani guri, wannan ma ba a so, yana zubar da mutuncin mutum a cikin mutane. Da yawan waiwaye, haka kurin ana zaune sai ta juyawa, kuna magana sai ta waiwayawa, haka kurin kana zaune mutane kana ta waiwaya, wani zai ce wai wannan me yake, wani abu ne na tsoro, to shi ma duka ba a so. Yana cikin khawarimul muru'a, abin da yake zubar da mutuncin mutane. To amma jahili wanda bai je makaranta ba, ba lallai iya ganewa ba. Ina fata ana fahimta. Da yin tusa a fili, tusa lafiya ce ake nema, amma mutum ya ɓoye ta. Duk da cewa a wasu ƙabilunmu mu ɗin a cikin musulmi akwai waɗanda suna ganin tusa ba laifi ba ne, in ma mutum ya sai a ce sannu. To amma mu al'adarmu kamar aibu ne ai, ko ba ka ba ne, ɓut haka a cikin mutane a sai dai in ta kubuce kuma kai kuma da kake kusa da shi kar ka nuna ka gane yayi. In wani ta kubuce masa, don Allah kar ka nuna ka gane yayi, kawai sai ka nuna kamar baka ji ba. To wannan sunan shi kuma kamala, saboda baka sa dan uwanka cikin haraj ba, cikin kunci da damuwa. Kuna tare da ni? Wasa da gemu a sallah, mutum yana ana karatu yana ta wasa da gemu yana haka, makruh, ba a yi. Wasa da 'yan yatsu a sallah, ana sallah kana ta haka, kana wasa da 'yan yatsunka, makruh. Riƙe wani abu a hannun riga, ana sallah ka riƙe ɗan ruwanka haka, ko ka riƙe wani abu, wannan makaruhi ne. Saka wani abu a baki ka ajiye shi, ka ajiye goro ko ka ajiye aswaki ko ka riƙe wani abu a baki kana sallah kana riƙe da shi, an yadda baka haɗiye ba, makaruhi. Al-iltifatu bila haja, yawan waiwaye ba tare da buƙata ba, shi ma za mu zo mu karanta a nan littafin da ke gaban ku, shi ma makaruhi ne. Amma in mutum ya juya ma ya bar alƙibla ɗin gabaki ɗaya, sallan ma ta ɓaci. Duk wanda ya zo a waiwaye ya juya har ya juya ya bar alƙibla, to sallah ta ɓaci. Yin addu'a a cikin ruku'i a malikiya makaruhi ne. Ruku'i, Allahu akbar, ka ta roƙon Allahumma Allahumma. Suka ce ai hadisi ya zo fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb. Idan kun yi ruku'i ku girmama Ubangiji. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Subuhun quddusun rabbul malaikati ruh, subuhun quddus. Wannan shi aka ce kai. Amma sujjada ayi addu'a. Haka yin karatu a cikin ruku'i da sujjada sun ce makaruhi ne, amma a sunna kuma haram ne. Manzo Allah ya hana a karanta Qur'ani a cikin sujjada ko a cikin ruku'i. Ya za ka yi da addu'o'in da suka zo na cikin Alƙur'ani? Sai ka ɗan canja su. Rabbana atina fid dunya hasana, kaga wannan Qur'ani ne. Sun ka zo sai ka ce Allahumma rabbana atina, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sai ka ƙara Allahumma rabbana atina, Allahumma rabbana hab lana min azwajina. Kaga wannan ai ba Qur'ani ba ne, addu'a ce. Yin sujada akan sutura, haka kurin mutum zai sujada ya jefa babbar rigar sai sujada akai, makaruhi ne. Musamman ma idan mutum yayi dan ya nuna rafahiyya, nuna alfahari da nuna isa da wadata.
Amma tabarma ya halatta a yi. Mun karanta da ku a baya cikin karatunmu me hukuncin yin sujada akan abin da ba ƙasa ba. Haka yin sujada akan naɗin rawani, mutum ya zo sujada ɗan guntun rawanin nan nasa sai ya sujada a kai, ko babban hannun rigarsa tana da faɗi haka sai ya sa sai ya sujada. Amma banda in zafin rana ne ya dame shi, ko kuma tile ɗin akwai sanyi, masallaci mai tile sanyi ya yi yawa an sa AC, ka sa goshin ka ji kamar zai, to wannan ba laifi, ka iya saka riga ko ka saka ka cire hular ka yi. Mutum ya shimfiɗa hannayensa haka, zan zo na yi shi aikace insha Allah. Shimfiɗa zira'i nan gwiwan hannunka ka shimfiɗe idan ka zo sujada, wannan makaruhi ne, bai halatta ba. Haka ka yi su akan cinyar kama, ka shimfiɗe su haka ko ka shimfiɗe su a ƙasa. Iqa'a, wani zama da ake na tsuguno haka, zan zo na yi shi aikace insha Allah, shi ma makaruhi ne. Yin addu'a bayan tayyan farko, duk fa yau jama'a malikiya muke ta ɗiba. Bayan mutum ya yi tayya ta farko a raka'ar azhar, a raka'o'i biyu na azhar ko na la'asar ko na magariba, yin addu'a bayan tahiyya wannan makaruhi ne. Ina fata ana fahimta. Da kuma yin addu'a bayan sallaman liman ma. To ina limaman da suke cewa ayi kaza a kawo kaza, ayi kaza a kawo kaza a masallatan gargajiya, a malikiyar ma makaruhi. In an zurfafa bincike kuma ma za a yi cewa bid'a ne. Makaruhi ne idan mutum ya atishawa ka ce da shi yarhamukallah a cikin sallah, a'a ba a yi. Haka yin nuni ko yayi ka nuna ka ce kai haka yayi atishawa a yi masa yarhamukallah, wannan shi ma makaruhi. Bayyana tahiya, mutum ya tahiya a bayyana makaruhi ne. Yin sallah a kan hanya makaruhi ne. Haka masu zuwa juma'a suna kabbara sallah a kan hanya a malikiya makaruhi suka, sai dai in larura masallaci ya cika. Yin murmushi haka kawai a sallah, ka yi murmushi ko da ku an karanta aya ne ta jin daɗi, to ba a yin murmushi a cikin sallah ko da kaɗan ne kuwa. Idan murmushi ya yawaita ma kullum kana sallah kana ta yaƙe baki, kad yubtilu sala, zai iya ɓata maka sallah. Yin sallah ba komai a kafaɗarka makaruhi ne. Amma ka ɗaura wani zani iya ƙirjinka, amma kafaɗarka walaysa ala atiqihi minhu shay, wannan makaruhi ne. Lulluɓe kai gaba ɗaya, mutum yana sallah ya lulluɓe kansa kamar irin ana sanyi ɗin nan, ba mutum yana sa rawani ya rufe hancinsa irin yadda sarakuna suke ba, sai ido kaɗai, ba a yin sa a sallah. Naɗa riga idan mutum zai yi sujada, babbar rigarka ka tattare ta in za ka yi sujada, wannan makaruhi ne. Dan ya zo a hadisi ita ma su rigar ka barta ta yi sujada, sai dai in kana sallah cikin jam'i ne kaga za ka takura wani, to nan ka ya za ka yi, sai ka naɗe ta kar wani ya zo ya yaga maka riga. Yin sallah mutum yana matsa fitsari ko matsa bayan gida makaruhi ne. Yin sallah mutum yana cikin fushi, ranka ya ɓaci, matarka ta zazzage ka ko yara sun maka rashin kirki, ka zo kabbara sallah, a ka bari sai ka nutsu. Suka ce au ja'i'un, ko mutum yana bala'in jin yunwa ya sallah, suka ce makaruhi ne. Ko kuma ga abinci an kawo, kana jin yunwa kuma kana sha'awa, ka zo ka kabbara sallah, bari in maza maza in gama sallah in ci abinci, makaruhi ne. Ko yin sallah da matsatsen khuffi, ka sa khuffi ya matse ka kana ta motsa ɗan yatsa, wannan makaruhi ne. Barin ƴar ƙaramar sunna a cikin sallah, ko ka ce wani abin sunna ne ba sai ka yi ba, wannan makaruhi ne. Duk abin da zai ɗauke hankalin mutum yana sallah ko ya juyar da ganinsa makaruhi ne, kar ka bari ya zo. Naɗe hannun riga a sallah, kana sallah sai aga kai haka, mutum kawai kabbar sallah ya naɗe hannunsa haka, wannan makaruhi ne. Ka ware hannun rigarka kai sallah a ware a hannun rigarka a karanta Qur'ani, a ɗauki Qur'ani ana sallar farilla, wani ya ɗauki Qur'ani yana karantawa wai dan bai haddace ba, makaruhi ne.
In baka haddace ba, karanta iya ɗan abin da ka iya kai ta maimaita. Haka in a cikin nafila ne, ka fara sallah, wataƙila ka fara tilawa, sai karatun ya makale, sai ka ɗauko ƙur'ani ka ci gaba. Tunda in a nafila ne wasu sun halatta in ka fara sallar nafila da ƙur'ani sai ka ci gaba. Amma ka ɗauko, to wannan kana cikin sallah, wannan makaruhi ne. Alqira'atu bil mushaf kenan, ba da as-sala ghaiban thumma ba da lahu an yaqra min al-mushaf fa huwa makruh. Wanda yake cikin sallah yana karatu ghaiban da ka, sai ya ji kamar ya bata wata aya, yana cikin sallah sai ya ɗauko Qur'ani sai ya daɗa karantawa wai dan ya gyara kuskuren da ya yi, makaruhi ne, wasa ya shiga da aiki a cikin sallah. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin da ya zo a cikin mazhabar Malikiya. Insha Allah kuma idan mun sake zuwa nan gaba za mu yi kuma bayani akan abubuwan da ba sa ɓata sallah. To koma kan littafin, bari ku ji shi kuma malamin na abin da ya shi. Na faɗe su ne don mu haɗe gaba ɗaya mazhabobin mu ji, don mutum ya nutsu in yana sallah kai ya je abin da zai rage masa lada. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, faslun. Ko an ga wurin? Wa yukrahu fi salati iltifatuhu. Makaruhi ne mutum ya sallah ya rinka waiwaye, saboda manzon Allah ya faɗa hadisi wa huwa ikhtilasun yaxtalisu shaytanu min salati al-abdi, hadisin Bukhari. Fisga ne waiwaye a cikin sallah, kana cikin sallah sai kai haka, ka waiwaya hagu ko ka waiwaya dama, wannan ba a so. Manzon Allah ya yi magana akan waiwaye a sallah. Duk wanda yake waiwaye a sallah baya da khushu'i ba. Abin mamaki kaga babban mutum yana sallah yana waiwaye, ko yaro ya zo yana sahu a gefensa ya waiwaya, ko ya ji motsi ya ɗaga kai ya waiwaya. Ɗazu na gaya muku ɗaga kai a sallah ba a so. Kawai alƙibla za ka kalla, ko kalli wajen sujjada ko kalli gabanka. Manzo Allah ya ce fisga ce shedan yake fisgan mutum. A zahiriya a wajen Ibn Hazm haram ne ma, duk wanda ya waiwaye a sallah ya aikata haram, sai dai inda larura. Ina fata ana fahimta. Da haka kar a yi waiwaye a cikin sallah. Sannan ya ce malamai sun ƙara bayani, to wanda ya waiwaye don tsoro fa, suka ce idza kana li khawfin lam yukrah. Duk wanda ya waiwaye a sallah saboda jin tsoron wani abu, ya ji kus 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 kuma yana zargin akwai maciji a ɗakinsa ya shigo jiya da daddare, sai ya duba haka, haza kaga iltifatun li khawf, wannan lam yukra. Yana cikin sallar dare sai ya ji kamar ana buɗe mai ƙofa, yana jin tsoron ko ɓarawo ko mutumin banza ya shigo masa gida, sai ya dan waiwaya ya duba, haza li khawf lam yukra, wannan ba makaruhi ba ne. Sai ya ji alamar kamar ƙaurin wuta a gefensa, sai ya waiwaya dan ya duba socket, ko ya waiwaya ya duba kwai, ko ya duba wani abu haka. Kaga wannan li khawf ne, yana jin tsoron kada gobara ta kama a ɗakin yana sallah. Kenan ku riƙe, duk abin da mutum yake jin tsoron faruwarsa sai yayi waiwaye a sallah dan jin tsoron kar wani abu ya faru, wannan ba makaruhi ba ne, bai taɓa mai sallah ba. To suka ce kuma fa in istadara bi jumlatihi, idan mutum ya juya gaba ɗaya yana cikin yin sallah fa yana tsaye haka, wani larura ya sa ko wani uzuri ya sa, wai ko dan ganin wani abu ya juya gaba ɗaya, wannan baɗalar salatu, sallarsa ta ɓaci. Ko kuma ma ya juya wa alƙibla, ko bai juya gaba ɗaya ba, bai tonin duka ba, amma juya wanda ya gaba gangan jikinsa ya juya. Ka san akwai shukran, ka san akwai waiwayen da zaka yi iyakanka ne zai juya ko? Yanzu ina zaune ina kallon yamma nai haka, kaga wannan waiwaye ne. Amma idan na juya haka, sunan wannan ba iltifati ba, sunansa istidara. Istadara, istadara ka hay'ati kaza. To idan mutum mai sallah yayi har ya juya ya bar alƙibla, wannan sallar ta ma ɓaci, ba ma maganar makaruhanci ake yi ba. Malam ya ce wa raf'u basarihi ila sama'i, a littafin ku ko wa raf'u basarihi ila sama. Haka makaruhi ne mutum ya daga ya kalli sama. Wasu ma malamai suka ce ai hadisai ma sun zo ma ba ma maganar makaruhi ba ne.
Haram ne ma mutum ya ɗaga kansa yana sallah. Kawai kana cikin sallah ka kalli haka, ko ka ji ƙarar fanka ka kalla, ko ka ɗaga kana sallah kana kallon sama, wannan haramun ne. Imamul Aini mai sharhin Sahih Bukhari a cikin littafinsa sunansa Umdatul Qari yayi magana akan hukuncin wato a waiwaye a cikin sallah. Yace daga kai mutum yayi sawa'un kana rafa basarahu fi salati inda du'a aw biduni du'a, ko da a wajen addu'a ne. Kamar misalin an zo ana addu'a ko kana wani roƙo, kamar ko ana alƙunuti, ka san haka wasu ga ana alƙunuti, Allahumma Allahumma, ka lura alƙunuti ake yi, sai daga kai yana haka yana haka, ko kuma a cikin sallar ka a nafila, ko kuma irin qiyamul lailin ka da kake, ka zo roƙon Allah wani abu a cikin tsakiyar aya da Allah ya magana akan azaba, sai ka daga hannunka ka kalli sama, wannan haramun ne kamar yadda ya faɗa, Allah ya masa rahama. Sannan malam yake cewa a wasu sun ce idan an samu wani abin da zai iya cutar da wani, to wannan nauyin karhancin ya yi sauƙi. Kamar wani abu ya zo zai cuci wani ɗan uwansa a sallah, sai ya juya don ya kare shi, wannan babu laifi a ciki. Manzo Allah ya yi magana akan kallon sama a sallah a hadisin Anas, ya ce ma balu aqwami yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi salatihim. Wai me ya damu mutane ne suna daga kawo kansu suna kallon sama a cikin sallar su, me yasa suke yin haka? Manzo Allah bai ji daɗi ba kenan, ya hana a yi haka din, kar a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yantahiyanna aw la tukhtafanna absaruhum, hadisin Bukhari. Ko dai mutane su daina daga kansu suna sallah suna kallon sama, ko kuma sai Allah ya ɗauke idan, ko Allah ya makantar da idan. Kaga duk abin da annabi ya faɗi haka, ai kaga baya so ai kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka na yi muku magana ɗazu a malikiya, rufe ido a cikin sallah, wato a mutum ya ta rufe idonsa a cikin sallah. Shi yasa ya ce wa taghmidu ainihi, rufe ido a sallah, mutum ya kabbara sallah ya rufe ido. Me yasa aka hana? Li'annahu min fi'lil Yahudi. Ba Yahudi in zai yi sallah irin tasa rufe ido yake. Dan kirista ma in zai yi addu'a me yake yi? Yesu Almasihu ko sai rufe ido. To kai musulmi me kai ka kana sallah kana rufe ido? To amma wannan akwai ƙarin bayani. A suka ce idan akwai wani abin da zai iya taɓa maka khushu'inka a sallah, in ka buɗe idon kana kallo, wataƙila kana sallah wani ya zo yana taucewa gaban liman, ya ɗauko kaya ko ya ɗauko abinci, kaga kana kallon sa, to da ka kalle shi ya rage maka khushu'i, ya rage maka ladan sallah, to rufe idon. Wataƙila a masallacin da ka zo sallah duk sun yi ado a gaban liman, za ta dir liƙe waɗannan abubuwan da kake gani a wasu masallatan ba sa bari, saboda kada wani ya zo yana cikin sallah yana karanta wannan takardar. Wasu kuma suka ce a'a, ai niyyar masallacin an saka ne a karanta ba a cikin sallah ba, don haka duk wanda ya zo yana cikin sallah ya zo ya karanta wata takarda shi ya jawo, ko ya zo yana ta kallon mumbari yana ga wannan wani irin gilas ne, wannan shi ya jawo. Ba za a ce kar mu saka gilas ko kar mu saka wani abun ado ba saboda kar wani ya kalla, amma dai shi mai sallah ya kamata ya je makaranta, duk abin da zaka kalla a gabanka ya ɗauki hankalinka a sallah yana farage maka ladan sallah ne. Hadisi ya zo sahihi, wani sarki ya taɓa ba manzon Allah riga mai kyau, mai ado da kwalliya da aiki a jiki. Sarki ne, tunda sarakuna suna sa manyan riguna. Ya ce gashi wannan ka rinka taron baki. Allahu akbar. Wai annabi ne aka ce in zai yi baki ya saka babbar riga, shi ma ya zo a gan cikin ni'ima. Shi kaga ana so wanda zai yi baki, surukanka za su zo, dangi za su zo, ƴan uwa za su zo, za ka je guri na mutunci, saka rigarka ta mutunci, ba girman kai ba. Tunda an ba wa annabi riga kyauta ba sadaka ba, dan baya cin sadaka. Aka ce ka saka dan ka rinka taryan baki tunda baki suna zuwa. To shi da ya zo sai ya ce to wannan riga ya kamata a yi sallah da ita ma. Ya kabbara yana sallah. Kawai bayan ya idar da sallah kawai sai aga ya cire rigan nan ya ba da ita sadaka, ya kyautar da ita. Aka ce wannan riga mai kyau haka, ya ce a'a, Aikin rigan ne bai gushe ba, yana ɗaukan hankali na. Kawai sai na ga ina sallah na kalli aikin, nace bari in sake sallah da ita. Ta malam, muna cikin matsala ba, Allah ya sauke. Wallahi ya ce aikin kawai bat fa'idar sai dan kai aiki kan aikin. Yace na daina sallah da ita, ya ma kyautar da ita gaba ɗaya. To ina wanda za a zo liman yana zabga kira'a, yana ta karatu, yana ta duba wani abu daban. Wato jahilci da yawa yana kai wasu wuta. Rashin zuwa makaranta ba illa ce babba. Zaka ga mutum him da shi iya mutum a ido, amma a mu'amala ta addini zero. Zaka ku je makaranta, ku rinka sauraron malamai, za a mai da ku mutane cikakku yi wa addini a kuma zamani. Kuna tare da ni? Don haka idan an samu abin da zai iya ɗauke maka hankalinka a sallah, to a lokacin rufe ido ya halatta, ka rufe shi kirif. Kamar wani yana zirga-zirga, wataƙila wani yaro yana wasa, ko yaro ya zo ya yi wani abu na dariya. Yanzu aka zo kana sallah, yaron ka yana wasa a gabanka, kana kallonsa, iya kallonsa da kai abin da yake a sallah, iya tafiyar ladanka. Ita illa wato na khushu'i, da zarar wani abu ya taking attention ɗinka, to shikenan wannan fitar da kai ladanka ne ya tafi. To sai ka rufe ido. Ina fata ana fahimta. A wannan gurin la yukrahu taghmidu qat'an, haka suka ce rufe ido ba makaruhi ba ne. Wasu ma suka ce kai ai yana ma da kyau ka rufe, tunda dai wani abu ne da zai iya cutar da kai. Abu Dawuda, Allah ya masa rahama, ya yi magana akan kalle-kalle a cikin sallah. Ya ce duk mutumin da yana cikin sallah kurin sai ya ga mace ta zo tana wucewa da tsiraici, ghamada ghammada kai, ya maza ya rufe idonsa. Kana cikin zabga karatu kana sallah, sai budurwa ta zo za ta wuce ko da tsiraici, ko wata mace za ta wuce da tsiraici, ghammada, sai ka rufe idonka. In ci gaba. Wa iqa'uhu. To wannan zaman shine akwai sabanin malamai da yawa akan fassarar iqa'a. Wasu ce zaman kare, wasu ce gurfane a cikin sallah. Na farko zan yi magana hakan, yi bayani, sai na zo in faɗe shi aikace, in yi shi aikace. Menene iqa'a? Iqa'a shine mutum ya shimfiɗa diga-digansa, ko ya kafe, ya shimfiɗe diga-digansa haka, ko ya shimfiɗe ƙafafuwansa, sai ya zauna akan diddigensa. Haka Imamu Ahmad ya fassara. Zan zo na yi bayaninsa a aikace. Makaruhi ne a sallah shimfiɗe ƙafafuwanka haka, tafin ƙafafuwan nan, ‘yan yatsunka, saman yatsunka ka shimfiɗe su, sai kuma ka zauna akan diddigenka. Wannan bai halatta ba. A cikin Almughni yayi bayani, a cikin Almuqni ma yayi bayani, a cikin Alfuru' ma yayi bayani. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da iqa'a shine mutum ya ainihin wato zauna tsakanin, ya saka duwawunsa ya zauna a ƙasa a tsakanin diddigensa guda biyu, ya kafe diddigen, ya kafe kafan nan, ya kafe, sai kuma ya zauna da duwawunsa a ƙasa. Wanda yake iya training sosai zai iya yi, wanda kuma bai iya ba bai zai iya ba, saboda ya tara nama. Wasu kuma suka ce mutum ya zauna da duwawunsa, sannan ya take kafafunsa kamar yana tsaye, sai ya yi itimadi akan ya haɗa cikinsa a jikin me, a jikin cinyoyinsa, ya riƙe hannayensa haka. Zan zo na yi shi a aikace insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To kaga mun ɗauki wannan hani ma ya zama haram. Wasu kuma suka ce eh, kai shine zaman kare. Akwai wanda ya taba ganin kare yana zaune? Akwai wanda ya ga kare iya zaune? To zaman kare, za mu kira wani mai kare sai zo yi mana zaman kare a nan. Ina ma kifron ɗin nan? Bari in faɗi abin da na yi bayani, ko ba haka ba ne ba? Manzo Allah ya ce idza rafata ra'saka min as-sujudi, in ka dago kanka daga sujjada, fala tuqi kama yuqi al-kalbu, kar kai zama irin zaman kare. Hadisin Ibn Majah.
Haka kuma an hana mutum yana zaune a sallah ya dogara da hannayensa guda biyu. Kamar yadda Ibn Umar ya ce na hannabi sallallahu an yajlisa ar-rajulu fi salati wa huwa mu'tamidan ala yadihi. Hadisi Imam Ahmad. Ga yadda abin da na faɗa kama haka aikace. Amin ya Allah. Bismillah. Wannan zai zo ko? Bismillah. Yanzu zan yi zaman al'iqa'u, zan kalli gabar saboda ku ga zaman. Kun fahimce ni? Jayyid. Zaman da aka ce ba a so a sallah. Na ɗaya, a bisa fassarar malamai da saɓanin mazhabobinsu. Idan ana kallo na zaman farko, wannan shine iqa'a, wannan makruhi ne. Idan mun tafi a hadisi da muka karanta yanzu ma, to haram ne. An gan shi? Yanzu me zan ce a nan gurin? Ɗan yatsuna na kafe su sun kalli gabar, diddige na kuma na zauna a kai ko? Ku na baya na gashi haka. Idan mun fassara al-iqa'u shine irin wannan zaman, wanda kuma ba su ɗauki fassarar iqa'u shine wannan zaman ba, kenan kaga za su iya zama. Ina fata ana fahimta. Wannan shine iqa'a. Za ga mutum ya ɗan yi tudu haka, to wannan makruhi ne a sallah. Kaji ɗaya? Sai na biyu, haka ga diddigen gashi, kaga ina motsa jiki shi yasa na zauna a yi. An gani ko? Ya kuka gani? Ga kafata a waje, ga wannan a waje, kuma na kafe, ga mazaune na nan a ƙasa. Kawai mutum ya zo ta hiya ya haka. Wannan idan muka ce a shine iqa'i, to bai halatta ba a sallah. Wasu malaman ma sun haramta shi. Wanda suke bayana gashi. Wani kan ko kuɗi ma zaka bashi ai bai zai iya ba. Kun gani? Wannan shine me? Shine iqa'a. Ɗan gefe na gashi. Kun gani? Haka. An fahimce ni? Yan nan ɓangaren kuma ga naku. Gashi. An dai gani ko? To wannan shine me? Al-iqa'u. Ba a yin sa a sallah. Ko da ɗanka ne kaga yana yi, gyara masa. Kun ji wannan? Wasu kuma suka ce haka. Kun ga haka? Kun ga yatsuna na kafa? Kun ga haka? Haka. Kaga za ga wani yana haka ai. Ban san me zan ce da wasu ba. Ka shimfiɗe tafin kafar kai kalli ƙasa duka da ƴan yatsunka duk su kuma su kalli yamma. Wasu suka ce shine iqa'i. Haka. Ko haka. Ko kuma haka ko? An gani? Tsayi. A wata fassarar suka ce iqa'i shine haka. Wallahi da na sani da ban zo da babbar riga ba. Haka. To wannan fa gaskiya ku tokare ni kai. Yawwa. Haka. Wallahi jakacce ta yi yawa. Kun tokare ko? Wani ya zo ya haka, Allahu akbar, ya haka. Kai wannan aka saka kai in zama da yawa aka ji jiki. Haka. Wanda bai da ƙiba, mai training wanda ya bai da tumbi zai iya yi, to shi ma na iƙa'i ne, bai halatta ba. To wanne ne zaman kare? Ka iya zaman kare? Dan Allah wanda ya iya, ni na dan manta ne wallahi. Wa iya zaman kare? Zo. Taho taho. Ai wataƙila suna da karnuka a gidansu. Akwai wanda zan zo kafin a yi zaman kare, bari rage aiki kumuna. Wanda zan zo a cikin sujjada dan in taƙaice wa kaina aiki. Masu yin sujjada haka. Allahu akbar, kaga haka? Haka. Gwiwan hannunka wannan ka kafe su haka. Wannan la yajuz. Yara zaka ga suna yi, amma kuskure ne haka. An gani ko? To wannan shi ma bai halatta ba. Wasu malaman ma suka ce hatta a sallah ɗin kai haka da ma ɗan wahala haka.
Sai ka sunkuya kai haka, za ga wani yayi haka, wai nan gwiwar sai ya shiga nan cikin cikinsa haka, nan ma sai ya shiga haka. A'a, ba haka aka ce ba, haka aka ce kai. Ai mun yi aikace ko? In kun lura akwai ɗan space tsakanin hannuna da nan. Tafhamun? To ga mai zaman kare. Bismillah. Ni dai kam Allah kiyaye ni zaman kare. Zo kai karantawa za ka yi haka samu lada ai. Ko kana kiwon karnuka ba ku sani wallahi. Zaman kare wannan ƙarar annabi ya faɗa. Idan ɗayan ku zai yi zama kada ya yi kamar yadda kare yake zama. To yawwa, to juya juya, eh juya. Tabbas cikin abin da malamai suka faɗa kan yi musu su ma su gani. Eh a su ma su gani. Kun ga wannan zaman? Kun ga ni wanda na yi na kafe kafafuwan ko? Wannan kuma kafafuwan nasa sun kalli gabar, sun kalli kudu da arewa. Wannan zaman haram ne. Juya musu su ma can su gani. Eh kai musu gani, yi musu su gani. Zaman kare. An tabbatar haka kare yake zama? Ka gani? Kafafuwansa haka, juya musu su ma su gani. Wallahi ni matsalar ban taɓa kiwon kare ba, shi yasa Allah bai sa na gani. To Allah ya albarka. Wannan zaman haram ne, saboda shi kan hadisi ma ya tabbata riwaya, manzo Allah ya ce kada ɗayan ku fala yuqi kama yuqi al-kalb. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kamar yadda riwaya ta zo ta Ibn Majah. Eh shine na yi aikace ai. Zo nan, to kai taso, kai yaron nan taso, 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 hau sama. Bismillah. A'a, ka bar shi hau mana, hau. To me a ciki? Zauna hau. Juya. Akwai wani zama shi ma da ake juya haka. Juya. Ka juya, juya musu gani can baya. Matso haka. Yawwa. Daga wannan kafar ɗan daga haka. A hakan dai za ka yi. Kun ga haka? Yawwa. To shi ma wannan makaruhi ne, yana cikin abin da wasu suka fassara, saboda kwata-kwata zaman da aka ce annabi yana yi ba haka ba ne. Ai kaga yanzu duk yatsunka akwai wanda ya kalli alƙibla? Babu. Kun fahimci wannan? To wannan duka yana cikin makaruhai a sallah wanda ba daidai ba ne. Barakallahu fi. Ijlis. Tayyib. Sannan ya ce wa waftirashu zira'aihi sajidan. Shi na muku shi aikace. Mutum ya shimfiɗa zira'insa yana sujjada. Wannan hannu da wannan hannu, wato in yana yin sujjada. Manzo Allah ya ce itadilu fi sujudi wala yabsut ahadukum zira'aihi in bisatal kalb. Idan kare ya zo zai kwanta haka yake miƙe yanda kare, in kaga kare a kwance zaka ga ya shimfiɗa zira'insa a ƙasa ko to haram ne mutum idan ya zo sujjada ya yi irin wannan. Haram ne, musamman waɗanda ba su da ƙiba wani lokacin zaka ga suna irin wannan. Manzo Allah ya ce kada ku yi, kamar yadda riwaya ta zo a cikin riwayar Anas. Wa abasuhu, kuna tare da ni kuna kuwa? Wa abasuhu, da yin wasa. Kowane irin wasa a sallah haram ne, ai ko in ce makaruhi ne. Idan ya yawaita kuma zai zama haramu. Manzo Allah ya ga wani mutum yana wasa a sallah, ya hana shi ko ya fadakar. Akwai hadisi da ake kawo, duk da hadisin mutakallamun fihi, bal ma wasu malaman sun ce maudu'i ne irin Albani. Wai annabi ya ga wani yana wasa a sallah ya ce law khasha'a hadha la khasha'at jawarihuhu. Da wannan yana da khushu'i to da gabansa ma sun samu khushu'i. Hadisin hadisi ne da'ifi ko hadisi ne ma maudu'in ji Albani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. To amma dai jami'an wasa a sallah ba a son wasa a cikin sallah. Wa takhassuruhu, takhassuruhu shine an yaj'al al-insanu yadayhi ala khasiratihi. Mutum ya dora hannayensa guda biyu akan akugunsa, kamar yadda na muku aikace haka. Mutum ya kabbara sallah ya haka, wannan ba a so yi. Manzon Allah ya hana, to ya zama ma haram kenan wannan. Saboda annabi ya ga wani mutum yana sallah, ra'a rajulan Yusalli muhtasiran, sai ya hana shi, ya ce daina. Hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Imamu Abu Huraira. An ce me yasa aka hana? Shi ma aikin Yahudawa ne. In ka gaba Yahuda yana sallah irin tasa ta Yahudawa, to hannayensa suna jikin wato ƙugunsa, kamar da kuma hadisi ya tabbata a cikin Buhari, sai Bukhari. Akwai kuma riwaya da ta zo aka ce hutun 'yan wuta ne, riwayar Ibn Abi Shaiba. In an yi azaba wa ɗan wuta, ya azabtu ya azabtu, in yana so ya huta to sai ya ɗora hannayensa ya riƙe ƙugunsa. A wata riwaya ta Ibn Abi Shaiba kuma suka ce da aka zo koro shaidan daga sama, daga aljanna, da ya zo dirkowa kawai sai dirko a haka. Haka riwaya ta zo a cikin Ibn Abi Shaiba. Dalilin da yasa aka hana in ana sallah ai haka, lamma uhbita shaitan uhbita mukhtasiran, yayin da shaitan ya zo fadowa daga gidan aljanna, ihbitu minha jami'a ɗin nan, ku gangaro ku fito gaba ɗaya. Da ya zo dirkowa sai ya dirko kawai hannunsa a makale a ƙugunsa, da yake shi da mutumin banza ne, zai yi wa Allah girman kai kenan. Wasu malamai suka ce haramun ne gaba ɗaya, sauran malaman fiqh suka ce makaruhi ne, amma Ibn Hazm az-Zahiri a cikin Zahiriya, mazhabar Zahiriya, haram ne in mutum yayi takhassur a cikin sallah, ya aikata haram. Wa tarawwuhu, at-tarawwuh yana da fassara guda biyu. Fassarar farko shine yin fifita, an yasta'mil al-insanu mirwaha fi salah, ba saka fanka ba fa, a'a, kana sallah kana fifita, kana fifita. Suka ce li'annahu min al-abas, saboda wasa ne, wani irin rashin haƙuri ne a ce ba za ka iya haƙuri da zafin da yake cikin sallah ba. To sai dai suka ce idan an samu tsananin zafi da rashin numfashi, mutum ya ga zai cutu, to ya iya saka rigarsa ya yi ainihin wannan fifita ɗin, ko tsananin zafi ya yi yawa a gari, ina fata ana fahimta, wannan babu laifi. Shi ma suka ce malam yuksir tarawwah, matuƙar fifitar ba ta yi yawa ba. In ta yi yawa to fa yubtilu sala idza tawala, in fifita aka yi ta yi aka yi ta yi, to sallah ta ɓaci. Kan mutum ya riƙe mafici fa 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 har a yi ruku'i har a ɗago yana, to sallar sa ta ɓaci. Amma in dan zafi ne ya ɗan yi yawa, ya ga zai cutu, ya ɗan karkaɗa rigarsa, at-tarawwuh, wannan babu laifi. To ko kuma mutum ya buɗe ƙafafuwansa, ya ji zafi, zafi ne ya dame shi, yana tsaye a cikin sallah sai ya ɗan buɗe haka don iska ta rinƙa ɗan ratsawa. Wannan kuma suka ce mustahabbi ne ma, tunda ai akwai cutuwa, ya ga zai iya cutuwa. Ina fata ana fahimta. Wasu kuma suka ce idan mutum ya mai da wannan tarawuh ɗin, bankace ƙafafuwa da buɗe ƙafafuwa, al'adarsa ne a cikin sallah, to wannan kuma ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasala ta biyu ta at-tarawuh shine dogaro akan kafa guda ɗaya. Mutum ya kabbara sallah sai ya makale akan kafa ɗaya. Kai yi haƙuri, take zuwa, taso, hau kawai, kakka ɓata lokaci. Yau mutum soja ba, miƙe, sauri, aikin gaggawa ke, kalli can, riƙe hannunka a ƙirjinka, yauwa. To ɗora ƙafa ɗaya, haɗe ƙafafuwan, ɗora ɗaya, maƙale akan ɗaya, yawwa. Kamar yana sallah ya haka. Kun ga wannan shine me? At-tarawwuh. Ai wannan mutum ya dogara akan fassara ta biyu kenan. To ko kuma wannan, ko kuma dangale ɗaya kafar, zaka iya? Yawwa, kawai sallah ya dangale. Don ni gaskiya ba lalle na iya wannan ba, zan iya in na takura wa kaina, amma dai wanda shi wannan yi. To duk wannan yana cikin fassarar me? At-tarawwu. Makaruhi ne mutum yayi wannan a cikin sallah kuma yana cikin wasa. Zauna ɗan uwana. Shi ma kuma yana cikin aikin Yahudawa. Ku yi haƙuri, Yahudawa nan ba mutanen kirki ba ne, shi yasa ake buga misalai da su. Wa farqa'atu asabi'ihi wa tashbiquha. Wannan matsa ɗan yatsa ɗin nan me ake ce da shi? Kat ɗin nan.
Me da Hausa? Ha? Kat kat. A'a. Wallahi muna fa da matsala, Hausan ma fa ba mu iya ta ba sosai. To yanzu me sunan wannan irin bal? Eh? Kas kas. A wannan sunan karan ne. Amma wannan aikin na matsa yatsa ya kas, me sunansa a Hausa? Eh? To haka ba. Shi ma motsa dan yatsa ne. Kada dan yatsa gaskiya ne. To wannan farqa'a, ni dai da Larabci sunansa farqa'a, yin kat kat, kai bas bas bas. Wani ma za ga in ya kudu sai ba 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 haka. Wani kuma sai haka haka. To shi ma wannan bai halatta ba a cikin sallah. Bal ma malamai suka ce kamar yadda na yi bayani, a cikin mutane ma kana yi ana jiyo ka, wannan ba a so. Shine farqa da kuma tashbik, haɗa 'yan yatsu a cikin sallah. Kamar misalin watakila wani zai yi sallar kabadu haka sai haka ya haka, wannan ba a yi, la yajuz. Manzo Allah ya hana haka. Allah ma albarka, wallahi manta ne, duk yana cikin at-tarawuh din. Kamar yanzu mutum yana sallah sai ya jefa ɗaya gaba ɗaya a baya, kamar ko dan ya gaji da tsayawa, wannan la yajuz. Kun gane shi ai aikace ko? Kaga ana tsaye haka sai mutum ya tura ya kafarsa ɗaya, kaga kamar ya ɗan kamar standa ce dai kawai. To shi ma la yajuzu. Ko mutum ya ba da nauyi ɓangare ɗaya haka a sallah, haka ma haka sai ya haka. Ka gani? Musamman masallatan gargajiya da ba a daidaita sahu, kana da yanci, amma na sunna kan ba za su barka ba. Wani ustaji zai buge maka kafarka. Ko kuma mutum ya haka, ya haka, za ga ya kaga yadda fara shi ya dangale ɗaya kafar, nauyin ya dawo kan ɗaya. Duka wannan yana cikin makaruhatu as-sala. Ina fata ana fahimta. Bude baki a sallah, ana sallah ana karatu, ba a so ka rufe bakinka. In kuda ya zo ya shiga ba, ko sa wani abu a cikin bakinsa. Yin sallah da hoto a gabanka, wasu sun ce haram ne, wasu sun ce makaruhi ne. Duk wani hoto kaka sa shi a gabanka. Me yasa? Zai iya ɗaukar hankalinka a cikin sallah, ko da ƙarami ne. Haka yin sallah da najasa, yaro ya yi kashi uwarsa bata ɗebe ba, kace bari a kafa ma sallayarka, ga kashi a gaba kana sujada, ko ga fitsarin yaro kana sujada, duk da ba a kansa kai sujadar ba. As-salatu bayna yaday najasa, yin sallah a gaban najasa, wannan ba a so. Masu sa riga da hoto, wannan malamai sun ce haram ne yin sallah da riga da hoto. Da wanda ya kalla kaga ya aikata makaruhi. Ai daman kar kai abin da zai ɗauki hankalin wani. In mun tafi wasu kuma suka ce kaga wannan abun ma haramun ne ya aikata, in mun tafi wancan mazhab. Ko kuma mutum ya yi sallah da a ci falfal a gabansa, wuta tana ta kadawa, kindil ko shama'a haka suke cewa. Na'am. Me yasa? Saboda yayi kama da masu bautar wuta. Saka fitila a gaba ko saka a ci falfal ko fitilar kwai, kana sallah a gabanka, ka sa wuta a gabanka, wannan shi ma ba a so. Kada ido a sallah, kana cikin sallah ka kada idon ka haka, kana cikin haka, ka san wani zai yi ko ba ka ba, ko kuma ka yi wa wani magana ma a cikin sallah, ya zo yana neman abu kai haka. La yajuz. Yin nuni a cikin sallah, mutum ya zo yana neman abu sai kai haka, ai muna yi ko makaro. Suka ce idan yayi yawa ya zama wasa ma kuma, amma suka ce li ghairi haja, ba tare da ainihin wato buƙata ba. Idan akwai larura, kamar yaro zai ɗauki dutsen guga zai ƙone, sai ka nuna uwarsa haka, masa ɗauke kar ya ƙone. Ko yaro zai je zura hannunsa a cikin soket ɗin wuta ya ƙone, kaga wannan lihajatin. Ko an ɗan tara maka ɗan abincinka zai je zubar, ko ga ruwan shayi nan ko ruwan zafi yana rarrafe zai je wannan, sai kai wa uwarsa haka pat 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 haka, kai haka, kaga wannan lihajatin, ishara ce, nuni ne, saboda akwai ainihin wato buƙata. To akwai kuma riwaya ta zo cewa idan mutum yana sallah wani ya ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah, kana cikin sallah, ka san ana mai da Ana mai da sallama mutum yana sallah. Me ya zo a riwayar Bukhari, za ka yi haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka yi haka, ma'ana wa alaikum assalam, ina sallah ne. To wannan baya cikin wanda aka haramta, don annabi ya halatta. Muna kan ka'ida ko? Duk abin da sunna ta zo makruhi ne. Ina fata ana fahimta. Haka kuma ka saka wani abu da yake akwai hoto a tattare da shi, ko zobenka ko hularka ko rigarka, in dai da hoto ko wani abu, suka ce kar a yi. Duka wannan malamai sun hana, sun haramta, wasu kuma suka ce a makaruhi ne. Mutum ya zo yana sallah a gaban mai surutu, wani yana ta hira, kawai ka sa shi a gaban kana sallah, wannan makaruh. Allah sa kuna ganewa. Wani yana ta zance, yana ta zuba, ka zo kana sallah a gabansa. Daga nan ne ma wasu malamai suka ce idan malami yana darasi, ba daidai ba ne wani ya zo gaban sai kabbar sallah wai zai tahiyatul masjid, li'annahu salatun ila mutahaddith. Kana sallah ne a gaban mai yin magana, dole maganarsa ta ɗauki hankalinka ai, ko ba haka ba ne ba? Ko kuma kafiri, kafiri yana gaban kana sallah, wataƙila ɗakin ku akwai kafiri, ka zo kana ta ƙiyamun laili, ga ƙaton kafiri a kwance, shine suturarka, shi ma ba a so. Ko kuma kai sallah wajhu adami, fuskar mutum yana kwance, ga fuskarsa tana kallo ka, kana sallah kana kallon fuskarsa, kana ma sujjada kana kallon fuskarsa, sai dai in ya juya maka baya. Ko kuma mace, kana sallah da mace a gabanka. Wannan an samu annabi yana sallah a gaban Nana Aisha, ai Nana Aisha tana gabansa. Ta ce idan ma ya zo zai yi sujjada, in na miƙe ƙafata sai ya ɗan taɓa ni, sai in ɗage ƙafafuwana. Ta ce in ya ci gaba da karatu in miƙe ƙafana. Mata kenan masu mulki. Ka daina zuwa matarka ka tashi ƙiyamun lailin ka ƙarfe 3 tsaura, ka ce hajiya tashi tashi mu buga ki gani bacci bai kama ki ba. A ka ɗan buga ƙarfe 3 4, sai ita ka tashe ta daga ƙarshe, saboda ai ta kwana tana ba wa yaro nono, yaro ya hana ta bacci, ita ma tana da haƙƙi, ko ba ka ba ne? Kuma ƙiyamun laili ai ba dole ba ne. Ku yi haƙuri da wannan karatun, ba dole ba ne. To wani ustad ɗin sai ce wallahi ba shekir ta za ta zauna gidan da ba ta ƙiyamun laili, ko ka wajabta mata ka azumin nafila. A'a, wataƙila tana da ulcer, wataƙila tana shayarwa. Mace mai shayarwa yaro tsotse ta yake tas, ba fiƙihu ba ne. Yanzu a nan gurin hadisi ne sahihi, annabi yana sallah, na Aisha tana kwance. A'a, yaya aka yi Aisha ita bata tashi ba? Za ta tashi amma sai a ƙarshe. A ba ku karanta ma a hadisi ba? Sai yayi sallah yayi sallah, sai ta tashin ya bi matan yana tashin su. Man yuqizu sawahib hadhihi alhujurat, waye zai tashi waɗannan bayan Allah? Ya bi yana ta tashin su. Shi ya daɗe da tashi yana bugawa, shi namiji ne, amma daga baya ya tashi matansa suna yi. Da haka kada ka takura, in ka tashe ta ta tashi wannan yayi, amma in ta ga ba za ta iya ba sai ƙarshen dare ta ɗan yi shafa'inta da wuturi, Allah ya sa albarka. Za ka yi kiyamu, za ka yi azumin ka na nafila, kwaɗaitar da su a gida a yi. Amma ka zo ka ce jama'a azumin nafila a gidan nan farilla ne, a'a, ka zo da shari'a, ka zo da shari'a sabuwa. Tunda ko ba farilla ba ne, to ba yadda za a gidanka ya zama farilla, sai dai ka kwaɗaitar su. Ina fata ana fahimta. To abubuwan da suna da yawa kuma lokaci yayi, sai a yi haƙuri. A na'am, ƙwarai kuwa, ko TV a kunne ko rediyo a kunne, ai ka kula, na baka ka'ida, duk abin da zai ɗauki hankalinka in kana sallah makaruhi ne, ko ba su faɗa ba. Yanzu zaka iya shigo da wani abu na zamani wanda a lokacin su babu. Yanzu ma zaka iya cewa ma barin wayarka a kunne tana ringin, za ta tulhi ko ba tulhi? Me tulhi? Ta yi ɗaukan hankalinka, haka ne? Na'am, ban ji ba. Ƙwarai kuwa, mutum yana sallah a shagonsa akwai abunan ɗin mata ko kayan mata ko wani abu mai ɗaukan hankali, shi ma makaru. Ka ba ce ma mutum ya sallah yana gadin kayansa, ya zo shagonsa ya kabbara yana sallah yana kallon kayansa da mai wucewa gabansa. Wani fa yana cikin sallah fa, wallahi a nan wata kasuwa aka gaya mini, yana cikin sallah Kuma sallah kaga laifi, ga masallacin kasuwa nan wai da loudspeaker, shi ba zai je ba, kamar yadda wasu 'yan kasuwa suke. Sai mutum wai kowa wai kabbar sallah ƙofar shagonsa. Kana wasa da sallah ka zaka sha mamaki ran da ka je kiyama wallahi. Ya kabbar sallah yana yi, sai wasu mata suka zo, "Ah, wallahi kin ga irin atamfar da nake so, eh wallahi irin to," amma kuma sallah yake. Sai wata ce, "Yau mu je gaba ga can." Sai ya ce, "Ke to zo zo zo, na yi sallah daga baya." Wallahi waƙa wannan wa gaya mini ya kashe sallar da ya asara wannan cinikin. Ka san mata, "A yau zo mu je ga wancan baya sallah." Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa, Allah ya mana afuwa, Allah ya fi mana. Ba tambayoyi saboda yanayin jikin na ana buƙatar hutawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.